Mun samu rashin wuta. To amma last week ana ji?
Ana ci.
Allah zai yi da a can ne yan wani suna ji?
Suna ji.
Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce ya ayyuhal muzammil, ya mai lulluba da mayafi. Ya mai lulluba ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya kirawo Annabi da wannan suna saboda girmamawa, saboda bijin shi ya Muhammadu. Allah ta'ala yana girmama bawansa domin ya nuna wa mabiyansa girmansa. Bawansa ne, kaga ai duk mahaluki yadda kai ƙasa yake da alkhali. To amma wannan koyarwa ce, koyarwa ce da Allah ta'ala ya yi mana domin mu san girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana daga cikin alamomi ko kuma dalilai da suke nuna cewa shine afdalu khalqillah, shine fiyayyen halitta, kuma shine shugaban manzanni da annabawa. Dukkanin annabawa da manzanni suna da girma a wajen Allah. To amma girmansu wasu sun fi wasu, kamar yadda Allah da kansa ya ce tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. To tunda wasu sun fi wasu, to wane ne ƙololuwarsu? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin dalilan da suke nuna wannan suna da yawa, amma daga ciki shine yadda Allah yake masa mu'amala ta girmamawa ya fi yadda yake mu'amala ta girmama da sauran annabawa. Domin Allah ya ce ya Musa, ya Isa, ya Ibrahim, amma ya Muhammadu ko ya Ahmadu, a'a, sai da ce ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan muzammil. Kuma da Allah ya koya mana cewa la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Kada ku sanya kiran da za ku wa manzon Allah a tsakaninku shine kamar irin kiran da shashi ku zai wa shashi. A ɗayan tafsirai guda uku akan maganar addu'a. To Allah ya ce ya mai lulluɓa. Kuma kamar yadda As-Suhaili ya faɗa, ya ce Larabawa idan suna nufin su nuna tausasawa ga abokin magana, suna so su kaucewa zarginsa ko nunawa bai daidai ba, to in za su yi irin wannan sai su kirawo shi da wani suna wanda za a ciri wannan sunan daga halin da yake ciki. To a nan suka salama kamar da muka sani lulluɓa ya yi. Domin asalin kissar kamar da muka sani, lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo masa a garu Hira, lokacin da ya fara farkon wahayi, to ya koma zuwa guna na Khadija. Bayan ya je gunta, wato yana makyarkyata saboda abin da ya game da shi. To dai tana ce ta zammiluni, zammiluni, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni. Domin ita ce ya ce ina tsoratar wa kaina, ya ba ta labarin da abin da ya gudana. Yana take cewa kalla la yukhzika Allahu abada.
Allahu akbar.
Yace ka daina jin tsoro, Allah ba zai tozarta ka har abada. Me yasa Allah ba zai tozarta ka ba? Ba ta ce saboda kai annabin Allah ba ne ba, ba ta sani ba. Ba ce saboda kai kaza ne, ba ta sani ba. A'a, ta ce domin kai mutumin kirki ne. A takaicen magana, domin ta ce innaka latasilu rahim, kana sada zumunci, kana taimakon marashi, kana kaza, kana kaza. Ma'ana mai irin waɗannan ɗabi'un baya taɓewa.
Na'am.
Kaga a sannan fa babu saƙon musulunci, babu kullum musulunci a tare da ita, amma yau da gobe da mu'amala ta yau da kullum da jin bayanai da labarurruka, ta gamsu cewa wanda yake mutumin kirki baya faɗuwa ƙasa banza.
Allah karanta.
To a wannan to shine ta zan to wannan hali kamar da Imam Suhaili yake cewa halin da manzon Allah yake an lulluɓe shi. To da ya lulluɓa, Allah sai ya baya, sai ya yi wannan usulubi na Larabawa domin su gane tausasawa manzon Allah, ya ayyuhal muzammil, Ya kai mai lulluɓa, saboda nuna jin kansa da tausasawarsa ga manzon Allah. Kamar yadda Su'aili ke cewa, kamar yadda a lokacin da Ali bin Abi Talib, Allah ya yarda da shi, yayi suka samu rashin jituwa da Nana Fatima, Allah ya kare da Allah ya yarda da ita, to sai ya fushi, sai ya fita, to sai dai ya kwanta a nan masallacin Annabi.
Amin.
To sai gurin da ya zana akwai turbaya, da Annabi ya shigo gida bai same shi ba, sai ya ce ya fita je masallaci, sai ga Ali bin Abi Talib a kwance, sai ya ce qum ya Aba Turab, ma'ana ya ce tashi ya baban turbaya. Annabi sai ya amfani da irin wannan usulubi domin a sannan jikinsa wato ƙasa ta mammakale a jikinsa, ya ce ya Aba Turab, ya baban turbaya. Shi ma Annabi na so nuna masa tausasawarsa da jin kansa da girmamawarsa ga Ali bin Abi Talib. Gashi ya samu rashin jituwa da yarsa, amma ya ce ya Aba Turab, yau kai sai kira shi da suna wanda yake at-talattuf gare shi. To shi na da shi ya ayyuhan muzammil. Wannan kira da Allah ta ce qumil laila illa qalila, ka tsaya wa dare, ma'ana qumil laila, ka tsaya wa dare, ma'ana ka tashi da dare ka tsaya wa dare, illa qalila, ce kaɗan daga cikin dare, ka tsaya wa dare, ce kaɗan daga ciki. Wannan shi ne umarni da aka yi masa, saboda kan cewa abin da za a ɗora masa da isar da sabon Allah da kiran al'umma zuwa wani addini wanda su saba da shi ba, wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba. Wanda zai wannan aiki sai ya yi tanadi, sai ya yi shiri wajen fuskantar wannan. Daga cikin shirin nan shine ya dage da ibada, domin ibada tana ba wa bawa tsarkin zuciya. To kuma ibada kuma ba wata ibada mai ƙarfi irin yawan yin sallah. Ya ce kumin laila, kuma sallah kuma ta dare, ka tsaya wa dare illa qalila, sai kaɗan daga ciki. Ma'ana ba dukkanin daren ake so ka ibada ba, a'a, ka ɗauki wani lokaci wanda za ka dinga yin barci, ba dukkanin daren ba. Kuma da wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cikin faɗinsa ga waɗanda suka ce za su ta yin ibada ba za su yi aure ba, ko suka ce ba za su yi bacci ba, ko suka ce sun taya azumi kenan. Ya ce a'a, ya ce ai ni kaina ina yin bacci, ina yin sallah, ina yin bacci, ina tashi, ina yin bacci, ina cin abinci, kuma ina kusa da iyali, ina kaza, ina kaza. Fa man raghiba an sunnati fa laysa minni. Ma'ana ba dukkan dare ba, dole a domin dare shine lokacin da ake hutawa. Allah ya halicci ɗan adam dole sai ya huta. Bisa Allah ke cewa waja'alna al-laila libasa waja'alna ma'asha, kafin wani ke cewa
Waja'al
amma yatasaalun an naba'i al-azim alladhi hum fihi mukhtalifun kalla sayalamun alam naj'al al-ardha mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata. Mun sanya bacci ya zama hutu gare ku. Haka Allah ya halicci ɗan adam. To kana buƙatar bacci. To shine ma'ana a yi bacci. To ya ce illa ce kaɗan, nisfahu, rabinsa. Wato ma'ana an ce nisfahu rabinsa, ma'ana wannan an sami abin da ke nan badal. Qumil laila, ka tashi dare. Saka ce kan ce nisfahu rabinsa, ma'ana nisfahu badal ne min al-laila. Ina cewa badal kenan. Qumil laila, ka tashi dare, ya ce nisfuhu rabinsa, ma'ana ka raba dare, rabi kana bacci, rabi kana yin ibada. Dare yana farawa ne tun daga faduwar rana, amma ita kiyamun laili tana farawa ne daga bayan sallar isha'i. Daga bayan sallar isha'i, bayan wannan to take farawa. To ma'ana to ka raba wannan sa'o'i din rabi, rabi ga kai bacci, rabi kuma ka tashi kai ta yin ibada. Rabin ƙarshe sai ka ƙirga awoyin, to rabin ƙarshe. Sai ce awin kusuminu qalila, ko kuma ka ɗan rage ɗan kaɗan daga cikin daren. Ma'ana ka me ka ɗan rage, ma'ana bayan rabin ka ƙara wani abu, shine na yin bacci. Shine ma'ana a nan ana nufin misali kamar ka raba dare uku, biyu kai bacci, ɗaya kai tashi kai kiyamun laili. Kaga dan an ce rabi, Rabi kai bacci, rabi kai kiyamun laili. A win usmin ko ka rage daga rabin nan da za ka yi kiyamun laili, shine ka rage, shine ka kasance kaso biyu na dare ka yi bacci, kaso ɗayan ƙarshe shine kai kiyamun laili. Aw zida alai, a ga kenan abin da zabi na uku, ko zabi na uku, au zida, ko kuma ka ƙara ma akan nisfu, shine ma'ana biyu, kaso ɗaya kai bacci, kaso biyu kai kan ibada. Kaga amma da zabi rai kenan, ko ka raba dare biyu, ko kuma ka raba shi uku, ɗaya ka ɗaya biyu kai bacci, ɗaya kai ibada. Ko kuma an kana da nishaɗi ka raba, an ka raba shi uku, shine biyu kai ibada, ɗaya kai bacci. Wanda shine abin da ka faɗa manzon Allah. Wannan kuma an faɗa masa kan cewa ko 2/3, ko rabi, ko 1/3, ya danganta da yanda zai samu nishaɗi a bisa ƙiyamun laili. Ya danganta da irin yanda yanayin wuni da dare yake kasancewa a wannan lokaci. Au da alai, ko ka ƙara akan haka. Kuma wannan umarni ne na wajibci aka yi wa manzon Allah. Wannan kuma na wajibci da aka an malamai suke cewa wannan wajibci a lokacin ya haɗar da har sahabbai su cewa lallai har musulmai lallai cewa kafin a wajen da salloli to lallai a tashi a da daddare a yi sallah. To daga nan sai kuma aka shafe wannan wajabci na inna rabbaka ya alamu annaka taqumu adna. Shine karatu mu na goban Allah ya yarda. Allah yake gaya mana cewa wannan umarni da aka kawo manzon Allah, manzon Allah ya riga ya zartar ma. Kuma Allah ce inna rabbaka ya alamu, haƙiƙa Ubangijinka ya sani, annaka taqumu adna, kana tashi, wato taqumu adna min sulusayil layl, kana tashi a 2/3 na dare, wa nisfahu, kana tashi wata ran a rabin dare, wa thuluthahu, wata ran kana tashi a 1/3 na dare. Wancan abin da aka ambata duk manzo Allah yana yi. Min thuluthayin layli, sai ya raba dare uku, ɗaya zai bacci, kaso biyun diya ibada, wa nisfahu, wata ran kuma sai ya raba shi rabi, wa thuluthahu, wani sai ya raba shi uku, ɗayan ya sallah, biyun ya bacci. Allah ya ce Allah ya san kana haka. Kuma abin mamaki ba shi kadai ba, sai da ce wa qa'ifatun min alladhina ma'a, da wasu jama'a waɗanda suke tare da kai ya Rasulullah. Ma'ana annabi haka yake yi, kuma yanda annabin yake yi haka wasu sahabbansa ma suke yi. To da shaidar Alqur'ani ya ce wa qa'ifatun min alladhina ma'a. To da Allah ya bayanin wannan cewa ya san annabi yayi, kuma waɗanda suke tare da shi na musulmai, musulman farko sun yi haka. To a ciki sai Allah ya yi bayanin cewa a cikin ayar cewa faqra'u ma tayassara min, cewa yanzu aka ɗauke wannan wajabci, shikenan sai zama mustahabbanci kenan. Har yanzu ina nan a mustahabi, abin da ake so ga musulmi ya lalle kafin fitowa alfijir ya tashi ya gana da ubangijinsa. Akwai fadala ta kiyamun laili mai dumbin yawa, wanda lokaci ba zai ba mu mu ja wannan bayanin fadala ba. Ya ishe ka fadala shine a lokacin da Ubangiji yake amsa kiran bayinsa, a lokacin Allah yake yin tajalli ga bayinsa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa Jibril bai gushe yana min wasiya akan kiyamun laili ba har sai da na gane cewa lalle zababbun bayan Allah su suke yin kiyamun laili. Fadala da yawa wanda take ta tsayawar dare ta kiyamun laili. To wannan hukunci da aka shafe shi sai ya zama kiyamun laili ya zama mustahabi bayan an wajabta salloli. Malamai tattaunawar da suka yi akan janibin manzon Allah, don shi manzon Allah sallallahu alaihi ya dawwama yana yin kiyamun laili kamar yadda ya dawwama yake yin salloli wajibi. To wannan kiyamun shi da wasu malamai suka tafi akan cewa kiyamun laili wajibi ce ga manzon Allah, ko suna ganin a'a ba wajibi ce gare shi ba, damar ɗabi'a ta manzon Allah in yayi aikin alheri yana dawwama akan aikin alheri. To shi ne Allah yake cewa au warattilil qur'ana tartila. Sannan idan kai wannan qiyamul lailin, abin da ake nufi ake so warattilil qur'ana, ka karanta alqur'ani tartila, karatu wanda yake daki daki.
Allahu akbar.
Da rakiwar tartilan wanda yake da nutsuwa ɗaya bayan ɗaya, Ba karatu mai sauri ba. Ana so za ka yi karatu tartila, wato karatu wanda yake daki daki, ni a nitse, wannan bayan wannan, ba gudu ba. Domin a wannan lokacin karatu daki daki shi yake taimakawa wajen fahimtar Alkur'ani. Za ka ce to ka karanta Alkur'ani a wannan kiyamin laili, wato yadda za ka samu hudurin ƙarfi, za ka samu tafakkuri. Kana karatu a hankali, kana in Allah ya sa kana da fahimtar larabci, kana halatto karatun da kake kai. Ko ba ka jin larabci, Alkur'ani yana da jazibiya. Idan kana karanta shi a hankali a hankali, za ka ji zuciyarka tana nishaɗi, za ka ji tsoron Allah yana kama ka.
Allahu Akbar.
Za ka samu nishaɗi. Waɗanda ba musulmi ba, da ya ji karatun Alkur'ani ya ce kai, lalle akwai daɗi.
Allahu Akbar.
Akwai jazibiya. Alkur'ani yana da wannan jazibiya. To ake so a shi a daddare karatun a hankali. Kuma da irin wannan shine karatun manzon Allah. Shi da ana ce tartilan shine ka yi shi kana ba wa kowane harafi haƙƙinsa. Shi yasa aka tambayi Ali bin Abi Talib akan fasarar wannan aya, me ake nufi warattilul Qur'ana tartila? Sai ce ai daga ciki shine a tajwidul hurufi wa ma'rifatul wuqufi. Kai tajwidi, ma'ana ka kyautata harfin Alqur'ani, ka kuma san ina ne ya kamata ka tsaya, ina ne bai kamata ka tsaya ba. Shine tajwidul huruf, kyautata karatu. Shine abin da malamai suke kiransa ilimin tajwidi. Ka karanta Alqur'ani da nutsuwa kamar yadda aka rawaito ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka rawaito ga magabata, suka rawaito ga magabatansu har zuwa kan manzon Allah. Shine ka karanta. Kuma wannan istilahi cewa tajwidul huruf, shine malamai suka ɗauki wannan kalma at-tajwid suka ba wa ilimin iya karatu, ilimin karatun Alqur'ani da at-tajwid, shine kyautatawa. To Allah ya ce inna sanulqi alayka qawlan saqila. Haƙiƙa za mu saukan maka, za mu saukar da zance mai nauyi a kanka ya Rasulullah. Wannan inna sanulqi alayka kamar ta'alili ne, dalili ne da abin da ya kamata. Ka tashi kai kiyamul layli, ka tashi ka karanta Alqur'ani, domin akwai wani aiki babba da zai zo same ka. Aikin nan shine za mu saukan maka da zance wanda yake yana da nauyi, yana da nauyi. Wani zance ne? Shine Alkur'ani. Daman yare na Alkur'ani, Allah yana kiran Alkur'ani da qaulan a ayoyi da yawa. Innahu la qawlu rasulin karim, la qawlu. An gane ko? Ayoyi da yawa Allah yana kiran Alkur'ani da qawl, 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 zance. To shi yake nufi a nan. Za mu so da zance mai nauyi, shine Alkur'ani. An kirawo Alkur'ani da zance mai nauyi saboda akwai bayanai da malamai suka yi kuma duk ya haɗa da wannan zance mai nauyi, saboda abin da yake cikinsa na umarni da hane-hane. Kada a bauta wa wani Allah, a bauta wa Allah shi kadai. A yi ibada, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a bar kaza, a bar kaza, a bar kaza. Wannan zance ne mai nauyi. Shi ce amana wadda Allah ya dora wa ɗan adam. Shi sa Allah ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce mun buzirar da amana, shine nauye-nauye na shari'a, a yi kaza, a bar kaza, a yi kaza, a bar kaza. Allah ya ce mun bujirar da shi alal samawati, sama ta ce za ta iya ba, ƙasa ta ce ba za ta iya ba, duwar wasu ta ce ba za su iya ba, mutum ya ce zan iya. Wannan wani bayani da Allah yake na ilimin gaibu. Allah ya ce mun bujira, ya ce wannan takalifu da magana duk mun halittu mun dora musu, kowa ya ce ba zai iya ba. Za a dora maka, in ka yi akwai aljanna, in baka yi ba akwai wuta. Dutse ya ce ba zai iya ba, sau mai suka ce ba za su iya ba, sai ba za su iya ba. Mutum aka ce ga wani ciniki, akwai riba akwai faɗuwa, sai ce zai iya. To yana cin shi ne takalif kenan, nauyi kenan.
To wannan nauyi shine Allah ya shine ma'ana qaulan thaqila. Wasu malamai suka ce kuma ya haɗa da qaulan thaqila, ba saɓani ba ne ba, duk ya haɗa duk bace ta Alqur'ani, domin takalif ai akwai nauyi, ka yi kaza, kar ka bar kaza. Ko cewa kai da kai ma daga cikin takalif na shari'a, da ɗan adam yanda yake zaune gari banza, ba shi da shari'a, Allah ya ba shi sha'awa, duk abin da yake sha'awa yi yake yi. In ya ga mata ma ko ba sai zai kewa ma, ya zai kewa dabbobi, ya ji komai, sai ya ce a'a, tun matan duniya nan haramun ne gare ka sai wanda za ka aura. A wannan ai akwai abu nan kuma za ka aura aka iyakance maka. To a wannan ai an matse ka, ko an matse ka. Mutum da mutane suna samun hanyoyi da yawa da suke tara kuɗi, ko ta wace hanya, aka ce a'a, ga wuraren da za ka iya samun kuɗi, amma ban da hanya kaza, ban da hanya kaza, shi ma ai an matse ka. Mutum ya ga zai ci komai, aka ce a'a, ga abin da za ka ci, za ka ci kaza ba. Mutum da yana yin abin da ya ga dama tun safe har dare na lokacin da ne, aka ce a'a, sai ka zo ka yi sallah, sai ka zo ka yi kaza.
Allahu Akbar.
Mutum yana son cin abinci, aka ce a'a, sai ka yi azumi. To duk wannan shine ma'ana nauye-nauye na shari'a, shine kaulin thaqila. Daga cikin kaulin thaqila shine ma'ana abin da ake saukarwa annabi na wahayi, wanda wahayi yana da nauyi. Abin da ya kawo nauyi din, domin mala'ika ne yake zuwa yake karanta wa manzon Allah, kuma yana zuwa a siffarsa ne ta mala'ika, wanda manzon Allah ina jin sauti kamar ƙara ƙararrawa, ina jin wannan kamar ƙara ƙararrawa ɗin nan, kamar da zuwa cikin hadisi, to ya san mala'ika ya zo masa zai masa wahayi. Wannan kamar wasu malamai suke cewa da Allah wannan ƙara ƙararrawar shine wato sauka fuka-fukin mala'ika ne. To in ya sauka wannan, to shine sai a yi masa wahayi. Kuma sahabbai suna ganewa an yi masa wahayi, suna ganewa. To ka san dama yin zance da mala'ika, mala'ika ne masa magana, to banda Allah ya bashi ƙarfin karɓar wannan saƙon. To shine a lokacin nan ƙaular zakila kenan. In ban da shi din ba wanda zai iya karɓar wannan saƙon. Dan ya zo a cikin ɗaya cikin sahabbai, cinyarsa tana kusa da cinyar annabi Sai ai ne masa wahayi, ya ce sai na ji cinya ta kamar za ta kakkarye.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma kamar da ya zo a kan hadisai, idan yana tafiya akan dabba sai aka saukan masa da wahayi, to dabba nan sai ta yi ƙasa, ba za ta yi motsawa ba har sai an gama masa wannan wahayi. Nana Aisha take cewa na ga sanda ake masa wahayi a lokacin ana tsananin sanyi, amma ana gama wahayi ne sai na ga goshinsa yana tsatsafo da gumi, yana yin gumi. To wannan shine ma'ana inna sanulqi alayka qawlan thaqila, shi ma ya shiga cikin wannan. Ma'ana ta uku wanda shi ma ya shiga, hakika muna saukan maka da zance wanda yake mai nauyi, ma'ana mai nauyi a gurin lada, mai nauyi a gurin lada, domin ba karaman lada bawa yake samu in ya karanta Alkur'ani ba. Alkur'ani yana da lada mai nauyi, domin ya tabbata kan cewa duk harafi ɗaya yana da lada 10. Kuma daman ayyukan inda za ka san cewa aikin alheri yana da nauyi, annabi da ya ba da misali da subhanallahi tamla'ul mizan, subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani, ko aw tamla'u ma bayna samawati wal ard.
Allah ya ƙara juriya.
Cewa alhamdulillahi tana cika mizani, tana sa mizani yayi nauyi. Alhamdulillah, subhanallahi da alhamdulillah tana cika mizanai guda biyu, ko tana cika nauyin ta yana kaiwa tsakanin sama da ƙasa. To aikin da to Qur'ani ma qaulan thaqilan yana da nauyi. Daman ga hadisin bitaqa, ko hadisin bitaqa wanda za a dinga dorawa akan sikelin bawa, yana yin nauyi, yana yin nauyi. Shine wanda ake cewa ba faman thaqulat mawazinu, wanda ma'aunin sa yayi nauyi, fa ulaika humul muflihun.
Allahu Akbar.
To Alqur'ani yana cika wannan ma'aunin. Inda za muna saukan maka da zance wanda yake in an tashi a ma'auni ina cika ma'auni. To duk wannan ma'ana ta tabbata ga Alqur'ani. Amma an ka samu wasu malaman tafsir da wani ya fassara waccan ma'ana, wani ya fassara waccan ma'ana, wani ya fassara wannan ma'ana. Muna ɗaukar irin wannan tafsirul kalimat bi ba'd afradiha.
Ma'ana ka fassara kalma da shashin abin da take iya ɗauka, tare da cewa tana ɗaukar wancan, tana ɗaukar wancan, tana ɗaukar wancan. Kuma wanda yana daga cikin jawami'ul kalim wanda Alƙur'ani yake da shi. Inna sanulqi alayka qawlan. Allah ya ce inna nashi'atal layl, haƙiƙa tsayuwar dare, an dawo kiyamar dare, haƙiƙa tsayuwar dare hiya ashaddu wata, ita ce take tabbatar da nutsuwa, ita ce mafi tabbatar da nutsuwa. Ma'ana duk mutumin da yake tsayuwar dare to zai samu nutsuwa. Kaji daga cikin fadalar kiyamun laili wanda na ambata din da nace nasusun Alkur'ani da na hadisai sun zo, wanda su kadan sai an ce za a yi bayani, to wata muhadara ce mai zaman kanta. To daga ciki ga abin da Allah ya faɗa: ashaddu waqa, ita ta fi samun tabbatar da nutsuwa, wa aqwa muqila, ita ce mafi tafi tabbatuwar magana, tabbatuwar zance. Ma'ana mutumin, domin mutum zai fi samun tabbaci, domin gari ya yi shiru, an yi bacci, an ɗan huta, an tashi kafin hayaniyar duna cikin ƙwaƙwalwa, an zo ana kiyamun dai ana abin. To zuciya tana samun nutsuwa, kuma shine mafi tabbatuwar wato zance, domin babu motsi, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Kuma saboda kuma wannan lokaci lokaci ne mai albarka da Allah sun ya masa albarka. Shi yasa Imam Shafi'i ke cewa dama shi kiyamun laili, cewa mutum in yana son ma ya haddace, ya samu tabbacin haddar Qur'ani, to ya dinga kiyamun laili da abubuwan da ya haddace. Ya ashaddu waqa'an wa aqwa qila. Inna laka fin nahari sabhan tawila. Kuma hakika domin da rana, lokacin yammacin wuni, kana da wata shagulgula masu tsayi, wanda wannan shagulgulan ba za su iya ba da damar da ake samu a kiyamun laili ba. Allah ce wadhkur isma rabbika, ka ambaci Ubangijinka. Ka nemi taimako wajen ambaton Ubangijinka. Ma'ana bayan kiyamun lailin can, sannan kuma ka dinga ambaton Ubangijinka. Wa tabattal ilayhi tabtila, ka yanke daga wani, ka yanke daga komai zuwa bauta masa. At-tabattul shine ka yanke gabar komai ka koma ga ibadar Allah, shine at-tabattul. Ana sa at-tabattul wa tabattal ilayhi, sannan ka yanke gabar kowa ka rungumi ibada ga ubangijin nan naka, tabtilan, wato tsayayyen ibada. Tabtilan ya zama maf'ulun mutlaq kenan ko? Maf'ulun ne ke ko an ya ta'akkad. Ambaci Ubangijinka, ka yanke ibada, ka bar kowa ka koma zuwa ga shirin ibada, tabtilan, wato cikakkiyar ibada mai yankewa ga barin kowa, ka dogara gare shi, ka riƙe shi, ka bar kowa. Wa tabattal ilaihi tabtila, ma'ana ka yawaita ambatansa, ka yanke zuwa gare shi, ka himmatu, kai tafarrugi da yin ibada, ka shagalta da yin ikhlasi zuwa gare shi, ka riƙe shi kamar bayi. Allah kenan. At-tabattul kenan. Za ka ji a Hausa muna cewa al-batulu ko ana siffanta sai da Maryam da al-batulu, ma'ana mai yankewa da yin ibada. Ana kuma kiran na Fatima ma al-batulu, mai yankewa zuwa ibada. Wasbir, sannan rabbul mashariqi, da aka ce ka ambaci Ubangijinka, to ubangijin ba ko ya cancanta ka ambace shi, kuma ya cancanta ka bar kowa ka riƙe shi. Saboda me? Saboda komai nasa ne. Wato Alƙur'ani na da wani usulubi, duk da cewa musulmi ya san Allah, to duk sanda aka kira ka zuwa ga Allah sai an tunatar da kai da girmansa. Nan da aka ce ka ambaci Ubangijinka, ai kowa ya san Ubangiji ko? Amma sai aka tada faɗakar da kai, aka ce rabbul mashriqi wal maghribi, shine ubangijin mahudar rana, shine ubangijin mafadar rana.
Allahu Akbar.
Ma'ana komai nasa. Da aka ce ka ambace shi, ka tuna shi, to fa ka girma sai ka ce saboda me? Komai nasa. Rabbul mashriqi wal maghribi, mahudar rana, tun daga mahudar rana na faɗa rana ta sace, sai abin da ya ga dama shi yake yiwuwa, sai abin da ya zartar. To wanda yake da wannan ai shi zaka riƙe.
Shi za ka riƙe. Kamar kai ne a wani aka zo misali ma da dan a gane kawai, amma ba ka haɗa girman Allah da wani girman wani ko ikon Allah da ikon wani. To amma wanda za ka iya ganewa, gari ne ka shiga sai kake tsoron garin, ta ce ai ba komai, saka ce ai shugaban garin ko gwamnan garin ko sun garin ko ya ce ba komai, ai kai ba kansa ne, ba komai. Kaga ai za ka ji daɗi ko ka ce ai shugaban ƙasa ma san da shigowarka, wanda ƙasar ta ce shi ke da ikon ƙasar ko sai na kuma ga Allah kuwa rabbul mashriqi wal maghribi. Sai shi kuma shi la ilaha illa hu, babu abun bautawa a bisa cancanta ce shi. To tunda ku haka ne, ya ce fattakhidhu wakila, ka riƙe shi abu, ka riƙe shi madogara, ka riƙe shi abun dogaro. Ka riƙe Allah abun dogaro, Allah mun riƙe ka abun dogaro. To bayan an yi masa duk wannan, ana masa bayani cewa fa mai da'awa zai san wannan. To daga cikin abin da za ka fuskanta na da'awa, wasu alama ya kuluna, ka yi haƙuri da abin da za su gaya maka, abin da za a gaya maka, hanyar da ka ɗauka, to ka yi haƙuri da abin da za su gaya maka. Sannan wahjurhum hajaran jamila, sannan ka ƙaurace musu in lokacin da suke cutar da kai, su kira ka mara hankali, mawaƙi, boka, kalmomi ne waɗanda suke sun munana, duk su kira ka da wannan. Allah ce kai haƙuri. A in suka kira ka wahjurhum, ka ƙaurace musu hajaran jamila, ƙauracewa mai kyau, ma'ana ka kau da kai, ka ƙyale su. Ƙauracewa mai kyau shine ka ƙyale su, kar ka nemi ɗaukan fansa, kada ka yi raki, kada ka yi kaza, ka ƙyale su su yi abin da za su yi, ka rabu da su. Amma rabuwar su za ka yi ɗin nan, Allah ce wa zarni wal mukazzibina, sun isa ka Allah ce wa zarni, ka rabu, ka bani da su. Kullun wa mahilhum qalila, ya ce ka saurara musu saurarawa ta ɗan lokaci kankani. Ka saurara musu saurara ta ɗan lokaci kankani, ni za ka ga yadda zan yi da su, za ka ga yadda zan yi da su. Sai ce Allah dai suka ƙyale su, ka saurara shi kankani. Sai Allah ya faɗi kuma irin nasa shirin, ya ce inna ladaina ankalan wa jahima, hakika a gurinmu akwai maruruwa, akwai wutar jahima, akwai maruruwa wanda za mu ɗaure mutum da duk wanda yake ya yi fito na fito da kai, duk wanda yake ya cutar da kai, ka ƙyale ni da shi. Akwai maruruwa, a sa mutum a mari. Ka san shi ba zai amsa ake faɗa irin ba, shi ne wanda an riƙe ka aka ɗaure ka sai yadda ake da kai, duk cutar da za a yi maka, duk wani azaba da za a yi maka, babu inda za ka iya zuwa. Allah ya ce akwai maruruwa ga kuma wutar jahim wa ta'aman, kuma har ila yau a gare mu akwai wani mummunan abinci, ko ya billah, wanda yake zabu sati, wato abinci wanda yake wato wanda yake ana kiransa abin nan azzakum ko wato ma'abocin wato wahala, ma'abocin azaba, wato wanda yake ma'abocin kaya, yana da kaya abincin, azabu sati wa azaban alima, da kuma azaba wadda take mai raɗaɗi, abinci wanda yake mara baya ciwuwa saboda kaya ce, ma'abocin suka, ma'abocin azabtarwa da azaba mai raɗaɗi. Yace duk akwai mun tanadi ga wanda zai maka ba daidai ba, a rabu da shi, kai dai kai da'awa kawai. To sannan Allah ta'ala sai ya tunatar da ita wannan azabar yaushe za ta zo, da yau daga yaushe. Sai Allah ce wannan zai zo ne a ranar tashin alkiyama, yawma tarjufu al-ardu wal jibalu, a ranar da duwar wasu ƙasa da duwar wasu tarjufu za ta girgiza, ƙasa za ta girgiza, duwar wasu za su girgiza. Wa kanatil jibalu, duwar wasu za su kasance kasiman rairayi, mahilan wanda mai laushi. A cikin ce mahilan shine rairayi wanda yake kamar ya zama wato yayi luƙi, Yi nufi ma shine wai sa'alunaka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa fa yadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Allah ce inna arsalna ilaykum rasula, haƙiƙa ku mutane, haƙiƙa mun aiko muku wani babban manzo, shahidan alaikum. Wannan manzo shine mai shaida a gare ku, mai shaida a gare ku shine Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wa sallam alaihi. Mun aiko muku wani babban manzo kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka aika wa fir'auna shi ma wani babban manzo, shine Annabi Musa alaihi salam, Musa ɗan Imran. To kuma mun aiko muku manzo kamar da muka aika a fir'auna manzo. Me ya kawo wannan? Ya kawo wannan jan hankali ne. An aika wa fir'auna manzo, kun san labarin fir'auna, kun san ƙarfinsa, kun san sarautarsa, amma da ya gibi ya tsira. To ballantana kuma ku, ballantana kuma ku, irin yadda muka aiko wa fir'auna manzo ya ƙi yadda, Allah ce ga yadda muka yi shi, to shi ma wannan manzon mun aiko shi zuwa gare ku. Idan kuka yi irin yadda fir'auna ya yi, kuma ƙarshen ku zai kasance irin na fir'auna. Ya ce fa'asa fir'aunu rasul, fir'auna ya zo ya saba wa wannan manzon, ya ƙaryata Annabi Musa. Allah ce fa akhadnahu, sai muka damƙe shi, muka damƙe shi akhadan wabila, danka wadda take matsananciya. Domin lokacin da aka kama shi ya iya kucewa, ya kucewa. An kama shi a cikin ruwa da shi da jama'arsa, wanda babu wani zai iya taimakonsa, kowa ta kansa yake yi. Allah shi mun kama shi. Allah ce fa kaifa tattakuna, wai ta yaya za ku iya kare kanku in kafartu, har in kun kafirce wa Allah? Ta yaya za ku iya kare wa kanku yauma, a ranar da ya ji alul da shi ba, wanda yake yara ƙanana furfura suke yi a ranar? Ta yaya za ku iya kare ku a rana mai irin wannan tsanani, ranar da ƙananan yara ma furfura suke yi saboda tashin hankalin wannan rana? To a wannan rana ɗin mutum zai iya kare kansa? Ta yaya za ku kare kanku? Za ku kare kanku ne da in kun ba Allah a wannan duniya. Ta yaya za ku iya kare kanku? Sannan Allah ya ƙara bayyana mana, wasafta mana girman wannan rana. As-sama'u, kaga sama, munfatirun bi, wato tsatsagewa take yi bihi saboda wannan rana. Sama wannan duk sai ta kikkece,